Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na ra'ayin matasa. Kuna tare da Buhari Awali da Gazawa TV YouTube channel. A yau ne za mu tattauna akan wannan Miss Niger da aka yi, wato zaɓen sarauniyar kyau. Sannan kuma zaɓen sarauniyar kyau ya zo daidai da wani lokaci wanda za a ce ga maulidi, kuma ga wannan batanci da aka yi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, yau ma mun zo muku da wani sabon bako a gare ku. Na san bako huska ce. Bakon namu, muna so ka gabatar da kanka ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bashir Garba, mazamni sunana Bashir Garba, dan Nijar, mazamni a Libya, a Tripoli.
To, Bashir Garba, yau muna so mu tattauna ne da kai a dangane da wannan Miss Niger kin da ake, wato zaɓen sarauniyar kyau.
Na'am.
Sannan kuma muna so ka ba mu ra'ayinka ne a dangane da wannan zaɓen sarauniyar kyau da ake Nijar. Saboda ka san Nijar ƙasa ce ta musulmai, sannan kuma bai kamata ba a ce a Nijar ne ake irin wannan abubuwan.
Na'am.
To, me ya ra'ayinka dangane da wannan al'amari?
Ni ra'ayina game da wanga zaɓen sarauniyar kyau ta Nijar wanda suke yi duk shekara. Ra'ayina dangane da shi, a mahanga ta shari'a, za mu iya cewa akwai a gyararraki ciki. Tunda har salloli ake yi a ciki, ana wasu abubuwan da ɗumakunan da ya saba ma shari'a. Baya ga wannan kuma ga wani ga batanci ga aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jimamin wannan bai wuce ba su suka shigo da wannan al'amari.
Suka shigo da wannan lamari.
Kamata yayi, tunda dai duk shekara suna yi, kuma ga wannan abin ya zo ya gitta, su bari har wannan abin ya wuce, in ma za su yi abin su su maimaita shi.
Tabbas haka ne. To, yanzu kana ganin cewa wannan lamarin da ya faru Nijar na zaɓen sarauniyar kyau, wato Miss Nijar, kana ganin cewa laifin shugabanni ne ko kuma laifin shugaban wannan lamarin ne ko kuma laifin malumma ne? Kana ganin laifin waye a cikinsu?
Muna iya cewa laifuffukan na shugabanni ne, tunda shugaba in bai ba da ƙofar ayi abu ba, mawuyaci ne a yi shi.
Tabbas haka ne.
Na'am, shi shugaba in bai yi amanna da lamari ba, ko kai ka wani ka shigo kana so ka shigo da al'amuran kama, mawuyaci ne ka samu mubaya akan wani abun nan naka. Muna iya cewa laifin shugaba ne ko kuma ce shugabanni da manyan manya masu faɗa a ji a ƙasar.
Tabbas haka ne. To, yanzu kuma ina so in tambaye ka ne akan wani kira za ka yi zuwa ga manyanmu na Nijar, shugabanninmu da kuma malumanmu da waɗanda suke da hannu a cikin wannan lamarin. Wani kira za ka yi zuwa gare su kenan?
Kiran da zan yi zuwa gare su, su manyanmu da shugabanninmu da malamanmu, da su ji tsoron Allah. Wannan mulki Allah shi ke ba da mulki kuma shi ke kwacewa.
Tabbas haka ne.
Wannan mulki kai ka neme shi ne na dan ka samu makomar al'ummarka mai kyau.
Gaskiya haka ne.
Ba dan ka samu makomar abinka ba na karan kanka. Na makomar al'ummarka ne gaba ɗaya dan ka hau wannan mulki.
Tabbas haka ne.
Na'am, wannan mulki su sani, mu sani, ko zan ce cewar wannan mulki amana ne Allah ya damƙa, kuma Allah sai ya tambaya akan amana da ya ba bayin shi.
Tabbas haka ne wallahi.
Na'am, bayi ne kake mulka, kuma Allah ya ce su muka biyayya a cikin ba su saba ma shari'ar musulunci ba. A ciki akwai wanda yi ka daraja, akwai wanda ya kasa da kai a wajen daraja, amma Allah ya ce su bi ka dan me? Dan an kai ne wilayar al'amr, an sa ka, an shugabantar da kai akan su.
Wannan gaskiya.
To wannan zaka duba duk lokacin da zaka abu, ba na zaka kawo wani ra'ayi na karan kanka ba, zaka dubi ina shari'a ta ce ayi, ina ta ce kar ayi.
Wannan tabbas haka ne, gaskiya ne. To, a nan kuma zan ƙara yi maka tambayoyi akan wannan Miss kin da ake Nijar. Tunda ka gani Miss kin da ake Nijar, Nijar ƙasa ce ta ƙasar musulmai, bai dace a can ake yin irin wannan abun ba, saboda ka gani irin yadda mata suke wannan fitar. Kaga wannan fitar bata dace ba ga 'ya'yan musulmi. Kaga wannan fitar bata dace ba ga 'ya'yan musulmi. To, me zaka cewa akan wannan fitar da suke yi mata, su matan?
Na'am, fitar zan ce suna yi, mace musulma mai tunanin haɗuwarta da Ubangiji, wannan shiga bai dace da ita ba, ko kuma an kira ta zuwa ga wannan shiga ma.
Tana iya musu bayani tunda isan musulma ce.
Tabbas.
Allah ya halicce mu ne dan mu zo mu bauta mushi. Bauta kuwa wani lokaci kana cin karo da wani abin da kake ga wahala ne tare da kai a gare ka, amma me kai baka da hurriyan ka ce kai ga yadda kake suka bauta Allah. A'a, bauta wa Allah yadda ya halicce ka kuma yadda ya shar'anta maka akai.
Yadda ya shar'anta, tabbas haka ne.
Na'am, shigar mata kuma zan iya cewa laifi na iyaye ne kuma na malamai ne.
Tabbas haka ne.
Tunda kai uba ko uwa in ka kake gudun bacin ranka, bacin ran diyarka, baka so ka mata magana akan wani shigar da take yi, kaga dole kai ma ka dan taimaka a wajen ta yi wannan shigar.
Tabbas haka ne.
Madama baka tsawata mata akan shigar da ta yi a yau ba, to gobe a ta gobe hita yau.
Ta gobe sai ta hita yau.
Na'am.
Tabbas. Sannan kuma ina so in ƙara yi maka tambayoyi akan wannan shugaba na Miss kin da aka asa a can Nijar kin. To shi musulmi ne ko ba musulmi ne? Idan ma shi ba musulmi ne ba, kaga yana tare da musulmai, saboda Nijar kowa ya san ƙasar mu ce ta musulmai ce. Idan kuma shi ba musulmi na ba, ya kamata ya zo wajen masu ilimi, malumma, su fahimtar da shi akan wannan lamari. Me za ka ce akan wannan mutumin?
Na'am, shi bayani na wajen shugabanci ko wakiltar wani wuri haka, za mu koma ne ga faɗin Allah ta'ala ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa iza in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulul amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuluhu. In kuma Allah biyayya, kuma manzon Allah biyayya.
Kuma manzon Allah biyayya.
kuma Na'am, kuma ulul amri yani shugabanni. In kun samu saɓani a cikin su, a cikin wannan lamari, to ku koma zuwa ga Allah da manzansa.
Tabbas haka ne.
Aka samu saɓani cikin lamara, umarni da hani, sai a koma ga Allah me ya ce, a dibi Allah me ya ce, manzon Allah me ya ce. Wannan shine wajibin mu na mu musulmai, in dai mun ce mu musulmai ne.
Tabbas haka.
Al-islam kine da aka ce miƙa wuya, aka ce miƙa wuya zuwa ga wa? Zuwa ga Allah da manzansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Duk lokacin da aka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to baka da zaɓi kai.
Mutum baya da
Ya maka bai maka ba, baka da zaɓi. Ka gane hikimar ba gane hikimar ba, baka da zaɓi.
Wannan Wannan gaskiya ne.
Sai ka miƙa wuya. Na'am.
To sai kuma gashi kaga wannan lamarin da ya faru a Nijar, ya kamata wannan ma lamari da ya faru da wannan 'yan Najeriya Rahama Sadau ya kamata ya zama wa'azi gare su. Kuma duk da hakan ba su ga wannan ba, suka zo suka yi wannan lamari. Sun gani irin yadda hoto ne kaɗai ta saka, amma gashi ya jawo ma fiyayyen halitta mugagen kalamai da wani arne. Kaga hakan shi ma bai dace ba. To yanzu me za ka ce akan wannan lamari?
Akan wannan lamari, abin da zan iya cewa yanzu mu a zaman mu na musulmai, Zaman lahiyar mu shine mu kula da miye wajibin mu, miye ba wajibin mu ba.
Na musulmai, tabbas.
Dan wata ta shiga, wata musulma ko ba musulma ba, to ba koyi zan yi da ita ba, in dibi abin yana da kyawu ko bai da kyawu.
Tabbas haka ne.
Dan nuna tsaraici ba wani abu ne, inda yana da in wani yana da wani an wani kayan na alkhairi ne, wasu riga mu da shi, magabata na ƙwarai.
Tabbas haka ne.
Bayan wannan, shi kyau ko kuma nuna tsiraici baya nuna fifiko akan sauran mutane.
Tabbas haka ne.
Dan Allah yana kallon zukatanku da ayyukanku, ba kinki ba ko kuma zatinki ko kuma wani abinki daban.
Wallahi haka ne.
Wannan ana tutiya ne da kyan hali. In kina da kyan hali, wannan kina iya bugan gaba ki ce ke kaza ce, wannan ba mai jinki.
Wannan gaskiya.
Tunda a duniyar masu hankali kowa san cewar kyau tana gushewa.
Tabbas haka ne.
Lokacin da kike cewa kina da kyau da sauransa haka, da kin ja shekaru baya haka, to fa sai an bar yayanki kuma yayan wata za a shiga.
Yayan wasu ne, gaskiya.
To ke wannan tsan kyan wani tsini wata tsaya ta tsini na muke wannan.
Ba wani riba a kansu, gaskiya.
Ba wani riba.
Gaskiya ne.
Bayan wannan kuma shi fita ta tsiraici wannan, manzon Allah daman ya faɗa, ya ce sun fani min ahalin nar lam arahuma nisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun ru'usuhunna ka asnatil bukhla la jidna la dakhalna aljanna wa la jidna rihaha wa inna rihaha la yajidu min masirati kaza wa kaza. Manzon Allah ya ce wa an sunfata mini yan wuta guda biyu, daga cikin su akwai ce mata sun sa tufafi amma suna tsirara.
Suna tsirara.
Suna a tsiraice.
Haka ya faɗa, suna a tsare, sun sa riga amma suna a tsiraice. Ma ba sa jin wa'azi, kuma su ba sa jin wa'azi, kuma suna karkatar da masu jin wa'azi. Ba sa faɗakarwa, kuma suna jan masu faɗakarwa zuwa ga inda bai dace ba. Za ka gan su kawunan su kaman tozon raƙumin da ya karkace. Manzo Allah ya ce ba za su shiga aljanna ba, kuma kamshin aljanna kuma ba sa ji ta ba.
La hawla wala quwwata illa.
To duba da irin wannan lamari, duk lokacin da aka ce ga wani shiga ko wani abu, to ka kalli makomarka. Kai dan adam, in kana da hankali, tuna za ka yi dai da kai babu kai. An gaya ma kaji, in baka ji ma, yanzu haka misali kai ka kalli a karan kanka ma ta zamto maka aya.
Wannan gaskiya.
Da kai ƙarami ne ka girma, wannan girman baka lokacin da ka girma kawai ji kake dai ga ka cikin wannan yanayi.
Wannan gaskiya ne.
Wannan ya nuna cewar ba kai ka halicci kanka ba. Wannan wanda halicce ka baya son komai a gare ka illa ka bauta ma. Wani irin bauta? Yadda ya shar'anta maka.
Yadda shar'anta, gaskiya ne.
Na'am.
To yanzu wani kira za ka yi a nan gaba, misali kamar 'yan makaranta a nan gaba, tunda a nan gaba ana tsoron abin kuma ya sake faruwa? Muna so wani kira za ka yi zuwa gare su, saboda ka gani yanzu wannan wanga zaɓen sarauniyar kyau da aka yi na Miss Niger, yanzu ka gani waɗanda aka ba waɗannan tufahin za su fita da wannan tufafin, in sun zo kuma za su raba ma abokanansu, ko kuma abokanansu za su zo su ga wannan design ɗin su ɗauke shi su kai ma mai tela ya ɗinka musu irin wannan ɗinki. To wani kira za ka yi ma ga matasanmu na gaba, ko in ce 'yan makarantarmu nan gaba, kada abun ya sake faruwa a nan gaba? Wani kira za ka yi zuwa gare su?
Kira da zan yi wa su 'yan makarantarmu masu hankalin cikinsu, duk wanda ya ja wani ya yi kira zuwa ga wata hanya, in ta alheri ce, yana da kamasho akan wannan hanya.
Tabbas haka ne.
Haka zalika in kishiyar hakan, yana da kamasho.
Tabbas.
To kai ne ka je makaranta ko ka je wani wuri aka koya maka wani abin da ya saba ma al'adarka da shari'arka ta Islam, ka zo ka yada cikin gari, ko kana kabarinka, duk lokacin da wannan mutum ya sa wannan kaya, in dai an ambace shi an bato ni tsinuwa, to ka san da sanin ka kamasho sai ya same ka haccan.
Tabbas haka ne.
Haka zalika shi ma alheri, in ka zo ka ja mutane su gane abubuwa, ko kana kabarin ka, lokacin da aka ci alasan barka, aka yi kayan masha Allah, alheri zai same ka haccan.
Tabbas haka ne.
Shi mu gane duniyar nan mun zo ta ne ban mu da komi, ban mu da komi, amma in muka yi sake za mu je da abubuwa masu ban mamaki.
Masu ban mamaki.
Na'am.
Tabbas haka ne.
Manzon Allah ya faɗa ya ce rubba kasotun fi duniya ariyatun fil akhirah. Mafi yawanci za ga mutane kamar su wasu ne a nan duniya, ƴaƴan wasu ne, amma a can ba kowa ba su da wani abin da ba wasu mutane ba ne, tunda ba su ta suka yi aiki na yadda aka yi shi dan su ba.
Ba wasu mutane. Tabbas haka ne.
Sun yi amfani da cewar ubanta mai kuɗi ko kuma malam wani ko sarki wani, ta yi amfani da wannan ta yi bishasha, ta more. To wannan kiran da za mu yi ga matasanmu, gaskiya su gane cewar ma ƙarancin shekaru ko yawan shi wannan baya hana mutuwa. Kuma duk lokacin da aka ce ka balaga, to fa alƙalami ya fara aiki a kanka. Duk lokacin da ka yi shiru ko ka yi magana, kana da riba, kana da faɗuwa kanta. Duk lokacin da ka furta magana, to kana da riba ko kana da faɗuwa kanta.
Gaskiya haka ne.
Na'am.
Tabbas. Saboda ka gani kamar shi ya nuna ma duniya cewa aiki ne ya sama mata waɗanda ba su da aiki, kamar ya nuna ma duniya cewa shi aiki ne samun mata. Wani ƙarin kira za ka yi dangane gare shi wannan mutumin?
Kira da zan yi zuwa gare shi, shi wannan mutum ne wanda ya nuna cewar ya san mata aikin yi. Aiki kala-kala ne. Wani irin aiki? Aikin da za su yi fito na fito da shari'ar Allah, ko kuma aikin da za su samu nutsuwa a cikin gidajen aurensu.
Tabbas.
Duk aikin da ka je ka ɗauko ma mata, ka nuna musu cewar ga yadda za ku yi ku zamna da matanku, Allah ya halicce ku ne don ibada, wannan muna ana maraba da shi wannan.
Tabbas haka ne.
Amma ka je ka ɗauko wani aikin da yana cin karo da shari'ar musulunci, ko kuma mace tana iya cin mijinta ni zan je wuri kaza, a ya yarda bai yarda ba, zai je ta je ta sana'a, wannan ba aiki ka ɗauko mata ba, rigima ka ɗauko mata.
Tabbas haka.
Tunda zaman kwanciyar hankalinta, zaman lahiyanta a ban ƙasar nan, zaman lahiya da mijinta.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ni kowa ya sani a duniya masu hankali, duk macen da bata da aure ko kuma wanda bata cikin gidan miji har yanzu bata cika ba, Kuma duk mai takama da shi wani ne, shi alhaji wani, shi malam wani, shi alan gaburo wani, ta hanyar auren nan ya zo. Auren nan ko in ba aka gyara shi ba, to za a samu matsaloli masu yawan gaske.
Masu yawa, tabbas.
Kirana na biyu zuwa gare shi, shi ya dubi girman Allah da cewar wannan abin da aka jibinta mai, Allah gobe zai tambaye shi.
Allah zai
Da manzan Allah ya ce al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, shugaba makiyayi ne akan kiwon da aka bashi, kuma za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi.
Tabbas haka ne.
Kai ne aka shugabantar da kai, ka je ka jagoranci wani abu na barna, to haka san da saninka wannan abin yana nan a rubuce. In kai ka manta, mala'iku ba su manta ba, sun rubuce da shi. Za ka yi wa Allah bayanin da larabci dolenka.
Tabbas haka ne.
Bayan wannan kuma, su iyaye masu ganin cewar wannan abu ne na yau da gobe, ko su ce ga abu ne na nishaɗi da sauransu haka, to shi duk lokacin da aka samu, sai an samu yaron kirki ake samun lattijon kirki.
Wannan tabbas haka ne.
Sai an samu yaron kirki ake samun lattijon kirki.
Tabbas haka ne. To yanzu ina son in tambayin ce wani ƙarin kira za ka yi ga al'umma na ƙasa da kuma iyayen 'ya'ya matan, saboda ka gani da haɗin kansu aka yi wannan lamarin. Sai in ce wani kira za ka yi ga al'ummar ƙasar tamu gaba ɗaya da kuma iyayen 'ya'ya matan namu?
Kiran da zan yi ga al'umma gaba ɗayansu na ƙasa, masu fada a ji da ma wasunsu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza anzalallahu bi qaumin azaban asab iza anzalallahu bi qaumin azaban asaba al'azaba man kana fihim thumma ba'su ala a'malihim. Manzon Allah yake cewa idan azaba ta sabka ga wasu mutane, to wannan azaba za ta shafi wannan wanda suke cikin su.
Tabbas haka ne.
Kuma za a tada su akan ayyukansu. Kai ne baka hana aiki na masha ba. Duk lokacin da ka tsokano shari'a Allah, to ka tabbatar kai ka san abin ka tsokano, kuma ka san abin da zai baya. To wannan abin in ya zo, wannan kai dan ka ce ka yi shiru dan ka ƙyale, kai ma ba ka tsira ba, wannan abin sai ya shafe ka.
Wannan gaskiya ne.
Kira da zan yi ga uwaye kuma mata shugabanni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani bawa da Allah zai bashi kiwo, zai mutu, ran da zai mutu ya ha'inci wannan kiwon da aka bashi, to sai Allah ya haramta ma aljanna. Yana daga cikin ha'intar kiwon da Allah ya baka, baka kula da tarbiyyar yaranka, kana gudun batin ransu. Duk lokacin da son zuciya so in ta kai kololuwa, baka iya ma ɗiyanka magana a kai, to wannan mahallaka ne kake kasu, ba matsiranta ba ne.
Ba matsiranta ba.
Duk lokacin dan adam kamar doki yake, in ba a samun linzami sai ka ya bi ko ta ina.
Ko ta ina, tabbas haka ne. To mu wani kira za ka yi zuwa ga matasa, in ce musamman 'yan boko, saboda 'yan boko su ne muke son su gyara mana wannan lamarin zuwa gaba, saboda mu ribar mu Nijar ita ce addininmu, ita ce ribar mu, mu riƙe addininmu da gaskiya. Wani kira za ka yi zuwa ga matasa, musamman 'yan boko, waɗanda su ne manyan gobe nan gaba? Wani kira za ka yi zuwa gare su?
Kira ga zan yi wa matasanmu na Nijar, musamman 'yan boko, su gane cewar wannan addinin shine gatanmu a yau da gobe. In kana boko a cikin makaranta ko kana wani wakiltan wani abu a cikin mutane, to kai musulmi ne kuma musulmi kake wakilta.
Tabbas haka ne.
Na'am, kar kai amfani da wannan boko ka janyo ma mutane abin da zai samu cece kuce a tsakaninsu.
A tsakaninsu.
Ilimin nan Allah yake ba da shi, kuma bai ce ba sai kun ɗauki wata hanya fito na fito da ni ba zan ba ku wani ilimi. Ilimi Allah ke ba da shi. Bal ma in ka cika bin sharɗan na Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi samun ma ilimin ma ya albarkace ka. Duk lokacin da kace kana da ilimi, bari kai hoto na hoto da addinin Allah ko kuma wani al'ada da suke riƙe da shi na dattija, masha Allah tabarakallah, kace bari ka yage wannan, to fa baka martaba.
Baka martaba, gaskiya ne.
Kuma duk bokonka, ka saya ka kalli kanka, wani ne kai? Allah ya halitto ka ne nan duniya. Ba laifi ba ne kai boko zalla, ba laifi ba ne kai muhammadiya zalla, amma ka haɗa duka biyu. Na'am, ka haɗa duka biyu.
Ka haɗa duka.
Duk lokacin da ka ja Ka ja karatu hura guda, dole za ka jahilci hura guda. Amma in ka haɗa duka biyun, duk inda za ka je ba ka hoto ba a wawa ko ba ka hoto ba kai ba ka san komai ba.
Wannan gaskiya.
Amma dai kira na ga matasa na Nijar ko kuma na duniya gaba ɗaya, matashi ya san shi wane ne shi.
Wannan gaskiya ne.
Shi wane ne shi.
Wannan gaskiya ne. To bakon namu, muna so kai ban kwana da masu kallon mu saboda ƙarancin lokaci. Ina fatan nan gaba kuma idan mun gayyato ka za ka sake zuwa a cikin wannan Ra'ayin Matasa.
Insha Allahu zan yi wa mutane bankwana insha Allahu ta'ala, kuma ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ruha mana asiri, kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari, kuma Allah sa matan mu, iyayen mu su gane cewar wannan kururuwa ta shedan wannan in sun biya shi to fa a cikin lamarin, tunda duk wani mutum wani mai arziki ko kuɗi mace ta yi shi.
Wannan tabbas haka.
To macen nan ko sai ta karramu take aihuwan nagari.
Wannan gaskiya.
In ba ta karramu ba, ba ta aiho nagari.
Wannan gaskiya ne.
Fatan alkhairi na ga dukkanin jagororin Nijar, da manya da ƙanana, da sarakunan mu da malamanmu, ina musu fatan alkhairi. Amma abin da ne kira da zuwa su, duk yadda za su yi su bar mu da addinin mu, kar su bata mana tarbiyya.
Wannan gaskiya ne.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu insha Allahu. Addu'a da muke insha Allahu, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu. Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari, Allah ba mu tattalin arziki wadda za mu haɓaka insha Allah, mu ma mu tardo ƙasashen da suka tsere mana insha Allah.
Amin, amin.
Oh, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lahiya a cikin gidajenmu da ƙauyukanmu insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik lana kama barakta ala Ibrahim wa ala ali innaka Hamidum Majid. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. هذا هو ما عندنا ولله التوفيق. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
To masu kallon mu, a duka duka don muka muku ƙarshen shirin namu na Ra'ayin Matasa. Kar ku manta, idan ku baƙo ne a cikin wannan channel ɗin namu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.